Sau da yawa mukan ji wasu labarai da suke tada mana hankali, wani lokacin su saka mu kuka, wani lokacin su hana mu bacci. Yayin da wani lokacin ma mutum jikinsa zai mutu ya rasa me zai yi saboda takaicin wannan abin da ya faru. Musamman idan labarin da aka baka wani abu ne da ya saba wa hankali ko ɗabi'a ta ɗan adam. Wani zalunci ne aka aikata ko kuwa wata mummunar alfasha ce aka aikata, ko kuwa wani tozarci ne ga addini wasu daga cikin maƙiya addinin suka ainihin aikata. Ɗaya daga cikin zaratan malaman addinin musulunci na Najeriya, Barista Ishaq Rijiyar Zaki, ya yi tsokaci game da wani labari da ya samu a wajen wani alkali, inda ya ga alkalin yana sharara kuka game da wani mummunan labari da ya samu, cewa wani uba ya kwanta da 'yar cikinsa a cikin gidansa kuma da yardar mahaifiyarta, bisa abin da ake zargi boka ne ya ba su umarni da yin haka domin su sami abin duniya. Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya ba da wani labari mai takaici mai tada hankali a daidai lokacin da yake bayani akan rashin kimar duniya. Da wanda yake so zuciyarsa ta natsu, duk wanda yake so ya sami yaƙini akan cewa duniya ba komai bace, to ya saurari waɗannan kalamai masu tsada waɗanda barista zai. Wataƙila inda wani abu da ka rasa na duniya zaka sami lallashi a cikin jawaban malam. Wataƙila idan wasu suna ma barazana da duniya, za su daina baka tsoro, saboda duniya ba komai bace, ba ta kai wani wato faffike na sauro daraja wajen Allah subhanahu wata'ala ba, balle a ɓata rai a kanta ko a hana ido bacci ko kuma a saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala domin a same ta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki, ko ji waɗannan kalamai masu tsada daga bakinsa.
Ita duniya a gurin Allah ba komai bace, ba ta da kima, ba ta da daraja. Da duniya tana da kima a wajen Allah, kafiri ko ruwan da zai sha ba za a bashi ba. To sannan kuma rashin kimar duniya, ita duniya sai ta zama kaddara ce. Ko ka neme ta ta haram ko baka neme ta ta haram ba, to zaka samu. Saboda rashin kimar duniya shi sa Allah sai ba kafiri ya ba musulmi. Kafiri da lafiya, musulmi da mota. Kafiri da gida, musulmi da gida. Duk abin da kake tunanin kana da shi na duniya, to akwai kafirin da yake da shi. Dan a nuna ma ita duniyar ba komai bace. A wani lokacin sai ga wani musulmin 5,000 na mai wahala da zai ciyar da iyalinsa, amma sai ga wani arne mai ka dawo kana hamma. Saboda duniya ba komai bace. Shi sa Allah baya yabanta. Kai ba dan ma mutane kar su zama su ringa ɗauka duniya ita ce hanyar zuwa lahira ba kawai, su ɗauka ita ce kaɗai matsayi. To da Allah ya ba wa kafirai gado, katanga, ƙofa duka na azurfa da zinari, dan yana ba ta da kima. Amma wani saboda taɓewarsa, in ya gano talauci zai kashe shi, sai ya saba ma Allah ko ya yi kafirci zai je yi. Na daga cikin abin da zai sa ka fahimci wannan, wata rana na je kotu, sai na je na ga wani alƙali kawai, alƙalin ya kira ni kuma yana kuka. Ya yi ritaya yanzu, alƙalin yana kuka. Abin da ya sa shi kuka, duk mumin ya kamata ya kuka. Mace ce da miji suka yi aure, a wannan auren suka haifi ya, kaga DS ce kenan. To sai ake zargin ko gurin bokaye suka je, talauci ya dame su saboda neman duniya, aka ce ba yadda ya su fita daga halin da suke ciki su yi kuɗi, sai shi uban yarinyar nan ya kwanta da ita. Kuma haka aka yi, gidajensu ɓangare ɓangare ne. Ita uwar ita take zuwa ƙofar gidansu ta yi gadi, shi kuma uban da yarsu suna ciki suna yin zina. In ba san duniya ba, ya mutum zai wannan? Saboda ita ka biya mata za ta halakar da kai. Duk 'yan matanmu da kake ganin su, wasu gansu a fim, wasu gansu a rawa, wasu gansu a karuwanci, wasu gansu abubuwan da bai dace ba, duk babu abin da ya kai sai neman duniya. Kaga yarinya burinta a ce tana da mota, tana da gidan kanta, tana da waya iPhone 14 Pro Max. Shi yasa zaka kullum in kana kallon su a social media sai sun juya bayan waya sun nuna wai ka gane wai iPhone ce. To what is there dan kina da iPhone? Dan mutum yana da iPhone sai me? Dan kana da mota sai me? Dan kana da gida sai me? Ka taba ganin wanda ya kwana a waje dan bai da gida? Ka taba ganin wanda zai je daga nan zuwa Kaduna ya tafi a kafa kawai dan bai da mota? Ka taba ganin mutum yana so ya magana da ɗan uwansa a Makka ko a Dubai ko a Kaduna ko a Katsina a ce ya kasa yi dan bai da waya? Amma mun sa yaranmu sun sa wannan abun a ransu.
Da yawa daga cikin yaranmu wannan ne yake kai su zuwa ga karuwanci. Wannan ne. To menene san duniya ne? In ka ɗauko 'yan siyasa da za ga sun zaƙe, mutum dole ya dage sai ya yi mulki, ha maza ha mata sai ya yi, neman duniya ne, ba neman lahira ba ne. Magabatan an ba su mukami kuka suke yi, in an ba su mulki kuka suke yi. Amma wannan ha maza ha matan da kake gani saboda neman duniya ne, shi sa wani zai iya kashe wani don ya samu mukamin siyasa. Don mutum ya samu mukamin siyasa bai damu ya zubar da jinin musulmi ɗan uwansa ba, bai damu ya zubar da mutuncin musulmi ɗan uwansa ba, bai damu ya tozartar da dukiyar musulmi ɗan uwansa ba. Manzala ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da mutuncinku da dukiyarku haramun ne a gare ku. Kar ka sake ka taɓa musulmi dukiya, kar ka sake ka zubar da jinin musulmi, kar ka sake ka zubar da mutuncin musulmi. Amma sai an yi saboda me? Saboda neman duniya. Kuma ita duniya in ka neme ta ka samu, in ka tafi neman ta ma to gwargwadon yadda Allah ya ga dama zai baka. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk wanda lahira yake nufi kuma ya dage ha maza ha mata sai ya samu, sai ce aljalna lahu fiha ma nasha, za mu gaggauta bashi amma abin da ma ga dama. Ita haram din ma sai iya abin da ma ga dama za mu baka, sannan iya abin da ma ga dama din ma kuma liman nuridu, sai ga wanda muke so muka nufa shi zai samu, wanda muka nufa shi zai samu. Amma matsalar thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura, ranar alkiyama sai mu sa masa wutar jahannama ya shige ta yana abin zargi abin tunkudawa ciki. To me amfanin ta? Ba ta da amfani. Amma kowa ya dage, kowa ya dage sai ya samu dukiya ta kowace irin hanya. Wani ya bokanci, wani sai da ƙwaya, wani haramci, wani ta hanyar zina, wata hanyar maɗigo, wata hanyar kaza. Ta haka ake samun kuɗi a zuwa ana alfahari da shi, wanda ba kuɗi ba ne kaɗai, ba kuɗi ba ne kwanciyar hankali. Su kuɗi wani mataimaka ne dan ka rayu ka bautata wa Allah, kawai shine amfanin kuɗi. Amma bayan wannan kuɗi bai da wani amfani.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duk abubuwan da barista ya ambata abubuwa ne da suke faruwa a wannan duniyar. Balma za ka iya jin abin da ya fi haka muni, duk da yake wani zai iya cewa babu wani abu da ya kai uba ya sadu da yarsa muni a wannan duniyar. Na'am, akwai. Ta fuskar abin da ɗabi'a take hange, tabbas babu abin da ya kai hakan muni. Amma kuma ta fuskar addini, shirka da Allah da mutane suke hakan ya fi muni sama da uba ya kwanta da yarsa. Saboda waɗanda suke aikata shirka suna cewa Allah na da ɗa, kamar suna ƙudurta cewa Ubangiji ya yi irin mu'amalar da mutane suke wajen samar da ɗa ne. Kaga wannan muninsa ya fi irin wancan mugun abin muni. Haka jinginawa Allah cewa yana da abokin tarayya, sharrinsa a wajen Allah ya ɗara wancan. Tare da cewa da wanda ya wannan da wanda ya wancan dukansu ‘yan wuta ne, babu su babu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai dai idan tuba nasuhan ya riske su, amma bayan da za a yi mutum ya mutu akan shirka ko akan irin waɗancan miyagun ayyukan kuma ka riƙa sa ran cewa wai wannan mutumin zai tsira ranar gobe alkiyama. Abubuwan da malam ya ambata sukan tunkuɗa wasu cikin mutane su faɗa cikin halaka domin neman duniya, musamman abin da ya shafi mulki. Abu ne da ya shahara sosai musamman a ƙasashe irin namu waɗanda suke gudanar da mulkin demokuraɗiyya da ƙasashen ma da suke gudanar da mulki na gargajiya. Akan yi tsafe-tsafe, akan yi abubuwa munana marasa kyan gani domin a ɗare kujerar mulki. Abin da yasa sihiri, neman duniya ta hanyar sihiri ya ƙara ƙarfi a cikin al'ummarmu, za mu ga cewa a can da akan bi malaman tsibbu ne galibi waɗanda suke kamar sun fito ne galibi daga zaure, suna jingina kansu da ilimin addini ko karatun allo. Za su ɗan yi wani ɗan surkulle, wani abin ba damfara ce, ba gaskiya ba ne. Dama yanzu sharrin ya yi gawurtar da ake wato bin wasu irin bokaye da ma ba su da alaƙa da addini. Bal ma wasu su ba musulmai ba ne, wasu su 'yan siyasa suna iya zuwa kudu su haɗu da wasu bokaye masu bautar shedan, yayin da wasu ma suna iya barin Najeriya su tafi wata ƙasar domin neman duniya. Menene ya sa harkar bokanci ta yi haɓakar da har irin wato miyagun ayyuka irin waɗannan waɗanda ko bokayen da ba kasafai suke sa mutum ya aikata ba, me yasa suke wa ƙasar mu?
Abin da yasa hakan ke yawaita shine yawaituwar ƙungiyoyin asiri na duniya da suke kutso kai cikin al'umma. Za mu ga cewa ƙasar Amurka, Ingila da jimawa akwai shirye-shirye da muka yi na musamman akan cewa akwai ƙungiyoyi na tsafi da suke adaba waɗannan yankuna. Har ma Latin Amurka an samu cewa akwai wato wasu manya-manyan ƙungiyoyi da suka addabi mutane, ana zargin cewa sama da mutum 100,000 suna linkin zuwa ga wannan ƙungiya. To za ga irin wannan abun ya riga ya zama ruwan dare a duniya. Addinin bautar shedan addini ne da za ka hidimtawa aljanu ta hanyar kafircewa Allah, ta hanyar aikata wani mummunan abu na rashin imani, sannan aljanu su biya ma buƙata, su yi ma abin da ranka yake so. Wataƙila aljanu sukan ba da gudunmawa wajen kaɗawa waɗanda suka yi sihiri ƙuri'a domin su ci zaɓe. Shi yasa zaka wataƙila mutanen da suka zaɓe su ba su kai yawan wato ko ƙuri'ar da suka samu ba. Shine zaka zo ana ta bincike an yi maguɗi ko ba yi ba, ƙarshe kuma a ce ai ba yi maguɗin ba. Ta iya yiwuwa aljanu ne suke zuwa suna ƙara yawan ƙuri'a din saboda an bi wata hanya da aka kafircewa Allah aka bauta shi dan domin a samu mulki. Ta yiwu kuma fitina ce da jarraba daga Allah. Lokacin da ka je wajen boka kamar kana cewa rabbana atina fid dunya, kana cewa ya ko kuma rabbana ajilana qittana fil hayatid dunya, kamar cewa kake ya Allah ka gaggauta ba mu rabon mu lahira a duniya. Shi kuma Allah sai ya jarrabe ka saboda ka kafirce masa, sai ya sa kai nasara cikin wannan aiki da boka ya saka. Shi yasa zaka wasu boka ma an ji wajen su sun ce Allah ya gaji ya ka zo wajena. Daga sanda ka amince da haka a ranka shikenan ka kafirta, ka zaɓa a baka rabon ka na lahira a duniya, kuma a lahira baka da rabo. Tare da wannan duniya bata kai fuffuken sauro daraja ba, kamar da malam ya ambata. Wannan duniya ba wata ababa ce mai gushewa ce. Kai kanka ka san cewa lokacin ta iyakantacce ne, kuma iyakar adab da kai take, domin kowane lokaci kana iya mutuwa. To dan me zaka biye wa wannan duniya saboda ita ka kafircewa Ubangijinka? A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.